ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta Lahadi. Yau muna 20 ga watan Safar, shekara hijiran manzo 1438, wadda ta daidai da yau 20 ga watan 11 shekara ta 2016. Rana ce da muke karanta littafin da ke bayani akan wane ne almahdi, musamman ƙoƙarin mu gane almahdi na haƙiƙa da kuma waɗanda suka yi da'awar mahadiyan ba bisa cancanta ba. A darasin da ya gabata mun tsaya ne akan wato ai mun yi darasi na 36, yau ne za mu yi na 40 ko? Mun yi darasi na 39, yau za mu ɗora kan darasi na 40. Wanda za mu ɗora shine bincike na biyu ƙarƙashin bayani akan shi almahdi na Sudan. Al-muqaranatun bayna al-mahdi as-sudani wal mahdi allazi wasafahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ahadisihi sharifa. Wato muqarana, comparative, daidai gwadawa mu gani tsakanin shi almahdi na Sudan da kuma almahdi na haƙiƙa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi a cikin hadisansa masu girma masu daraja. Ba darasin da ya gabata mun faɗi siffofin almahadi na haƙiƙa a cikin ingantattun hadisai da muka ji siffofinsa tabbatattu. To sanin mu da wannan siffofin shi zai ba mu dama mu gwama shi almahadi na haƙiƙa da ma duk wani wanda ake masa da'awar shi almahadi ne, sawa'un mahadi na Sudan ne ko ma wani daban ko kuma na 'yan shi'a da suke bayani, sai mai muƙarana mu gani shin shi wanda aka ce almahadin ne shine din na haƙiƙan ko ba shi ba ne. Qad sabaqa dhikru sifatil mahdi al-muntazar fil mabhas al-awwal min hadha al-fasl. Haƙiƙa bayani ya riga ya bayyana ko kuma ya gabata ambaton siffofin almahadi wanda ake sauraron zuwansa na haƙiƙa ɗin kenan a bincikenmu na ɗaya a cikin wannan fasali. Wa huna yutrahu su'alun, a nan ga tambaya kenan wanda wancan karatu da muka yi zai jawo a yi tambaya, ka iya jefo tambaya ka ce hal ta haƙaƙa tilka sifat fil mahadi sudani? To shin wancan sifofi da muka karanto na almahadi na haƙiƙa wanda ake sauraron zuwansa sun tabbata akan shi almahadi na Sudan, wanda shi an riga an yi shi ya bayyana ya gama yayansa, Ya koma ga Allah, Allah ya gafarta masa. To shin siffofin sun tabbata a gare shi? Kila ka iya wannan tambayar. Qabla an natatabba hadhihi sifat wa nuqarinuha bi sifat al-mahdi sudani, gabanin mu bibiyi waɗannan sifofi sannan mu yi muƙaranar su da sifofi na almahdi na Sudan, ينبغي أن نذكر بعض الضوابط والعلامات التي تساعد طالب الحق في تمييز المهدي عن غيره. Ya kamata mu faɗi wasu ƙa'idoji da wasu alamomi wanda za su taimaki ɗalibi mai neman gaskiya, wanda zai daɗa tantancewa ya fayyace tsakanin almahadi na haƙiƙa ɗin da wani wanda ba shi ba, mimman da'awul mahdiyyata umuman, na ma duk wasu mahadiyoyi da suke da'awar mahadiyanci ɗin, wani mahadi sudani khususan, ko kuma mu daɗa tantancewa tsakanin shi almahadi na haƙiƙa da kuma almahadi na Sudan a keɓe, allazi yu'taqadu mahadiyatuhu ba'da, ko mu ce allazi ya'taqidu mahadiyatahu ba'du jama'atuna, wani shi almahadi na Sudan wanda wasu daga cikin jama'ar mu, al'umman mu na wannan ƙasa tamu, suke ƙudurin cewa shine almahadi. Wa mimma yajibu mulahazatuhu huna umurun, al'amuran da ya kamata mu yi la'akari da su, mu kalle su da kyau, ga su kamar haka. Awwalan, na ɗaya, anna adiya almahdiyata qad balaga adaduhum akthara min 15. Adadin wanda suka yi da'awar mahadiyanci ko aka yi masu a baya mun karanta sun fi su 15, sun fi su 15. Wal mahadiyul haqiqi shakhsun wahidun la yatakarrar. Shi ko almahadi na haƙiƙa wanda annabi ya ba mu bayanin zai bayyana ƙarshen zamani, ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama, shi ɗaya ne ƙwallon ƙwal, shakhsun wahidun, kuma la ya takarrar. In ya riga ya bayyana ba zai ƙara wani kuma a ce ga wani shine ba. A baya mun karanta sama da mutum 15 duk sun yi da'awar mahadiyancin nan. Kaman amana, ana ganewa da kyau. Wal imanu bi wahidin min ha'ula'il mahadiyina yalzamu takdhiba bil mahdi al haqiqi. Yin imani da ɗaya daga cikin 15 ɗin na karanto a baya zai lizimta ƙaryata shi almahadi na haƙiƙa wanda zai zo nan gaba. Domin ka ce ka yarda da wane ne almahadi ya zo ya gama, to shikenan wanda zai zo nan gaba kenan babu shi kai a wurinka. Kamar yadda suke cewa la mahadi ya ba'dahu, shi almahadi na Sudan ba fa wani mahadi kuma da zai zo bayansa, an yi an gama shi kenan. To wanda kuma wannan asharatu sa'a ne, alamomi na tashin kiyama na ƙarshe, yadda ka da wanda ka yadda da shi, to kenan kana ƙaryata shi na hakikan da zai zo, sawa'un sarraha bi zalika amla. Shi mai wannan aƙidar ya fito ya faɗi haka ƙarara ko bai faɗi ba, wannan ya lizimce shi. To dole ne mu lura da wannan. Thaniyan, abu na biyu da za mu lura da shi, jami'u alamatil mahdi innama tu'rafu min khilali akhbaril wahyi wahayi al-ma'sum alwarid an nabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan alamomin shi almahadi da aka gaya mana nan, almahadi na haƙiƙa, to ana sanin su ne min khilali akhbaril wahayi, wahayi ma'sum, ana sanin su ne ta wahayi wanda ke zuwa daga hannun katangagge, shine manzo kenan, alwaridu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Siffofin almahadi ba ƙirƙirarsa ake ba, ba wani ne zai ce siffa kaza siffa kaza, annabi ne ke bayanin siffar a yadda. Kuna ganewa da kyau. Wala hujjata fi ayyi masdarin akhar, babu hujja ga duk wani masdar na daban ba hadisi ba, ya wani da zai faɗi gashi shine kaza shine kaza, a yadda da wannan masdarin, wannan sources ɗin na labari ba za a yadda da shi ba. Sawan akana al-ahadis wal athar al-da'ifa wal mawdu'a aw ar-ru'ya al-manamiyya aw al-kashfi. Daidai ne sauran wuraren da ake samo labarai har a ƙirƙiri wani almahadi a ce shine almahadi, ai ba su wuce ko hadisai wanda suke da'ifai, atharu da'ifa, ko mawdu'a, hadisan da kwata-kwata ƙirƙirar su aka yi na ƙarya ne aka jingina ma manzo, aw ru'yal manamiya, Ko kuma a ce an gani a mafarki, awul kashf, ko mutum ya ce an mai kashafi, an yaye mai, ya ga kaza, ya ga kaza, kuna ganewa. Awul ilham, ko kuma ya ce an mai ilhama kaza, aw ko aw iddi'a liqa'in nabi sallallahu alaihi wasallam yaqzatan ba'da wafatihi, ko kuma wani da'awar ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke bayan wafatin manzo ɗin, shi gashi ya haɗu da shi a Ka'aba ko a wuri kaza ko wane ne. Aw liqa'ul Khadir alaihi salam, ko kuma ya ce ya haɗu da Khadir, Khadir ya ba shi labari kaza, ya yi waye, ya yi waye, domin suna jingina mai ilimin gaibi. Duk wannan mun karanto sa bayan ba ku manta ba. Galibin wanda suke da'awar mahadiyanci zaka ga babban masdarin su kenan na tabbatar da mahadiyancin nasu. Kama huwa waqi'un fi da'awal Mahdi Muhammad Ahmad Sudani, kamar yadda muka karanto da ku, shine tabbacin hanya ta tabbatar da mahadiyancin shi al-Mahdi Muhammad Ahmad Sudani. Magana ne ya ce annabi ya ga annabi a farke, sun zauna da shi da khalifofi, har ma annabi ya zaunar da shi kujerar Abubakar ko Usman ko wane ne. Wasu maganganun da suke hankali ba zai da su ba. Kai ka san shekarar da annabi ya wafati, ka tabbatar da wannan. Kuma shi kuma ka san inda aka yi shi a Sudan, ka san shekarar da aka haifa bisa tarihi, ka san shekarar da ya wafati. Wa mafarki ya ce ya gani, ko ya ce karara ga shi ga annabi kaza kaza, ko kuma Khadir ya gaya mai kaza. Duk wannan masdar ne na uku wanda ba a yarda da shi. Masdar na farko Qur'ani, masdar na biyu shine sunna, da su ake tabbatar da duk wani abu na gaibi. Magana almahadi, labaransa ga siffa shiga komai gaibi ne, ba wanda zai tabbatar da su sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dole ne mu yi la'akari da wannan. Abu na uku shine thalisan, lamma kana al-mahdi mujaddidan min al-mujaddidina lazima an yakuna mutamassikan bi manhaji ko bi minhajin nubuwa. Yayin da ya kasance shi almahadi da zai bayyana na haƙiƙa ɗin zai zo ne a matsayin mujaddadi, ba a matsayin annabi ba. Kuna ganewa? Daga cikin mujaddadai. To tunda ko mujaddadi ne, ba manzo ba ne, ba wahayi za a yi mai ba, ya lizimce shi ya kasance ya yi riko da manhaji na annabta, wato hanya annabi ita zai bi. Ba zai zo da wani labari da wata ƙirƙira da wani wuridi da wani zikiri saɓanin irin na manzo ba. Tunda shi mujaddadi ne, jaddada addini zai, ba wai zuwa zai da wani abu sabo. Dole ne ya zama bai biyo zo da wani abu sabo, sai dai ya bi wanda ya tarar na manzo, tunda shi mujaddadi ne. Kuma dole ne ya zama mutamassikan bil aqidati salafiyya, dole ne ya riko da aqidan nan ta magabata, su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, tabi'u tabi'in, ya suka tafi kan wannan salafi, wato manhajin, shi ma dole ya bi wannan. Ba zai zo da wata hanya sabuwa ba wacce ta saba ma tasu. Bari an min albida'i wal khurafati al ko al firaq dallati za'igha an ahli sunnati wal jama'a. Dole ne ya zama ya baranta daga duk wata bid'a, bid'o'i da abubuwa na da aka kirkira na khurafat, abubuwan da suke na ka iya cewa soki burutsu ne a cikin addini aka shigo da su. To dole ne ya zama duk yayi nesa da su, na firƙoƙin da suke sun fanɗare, sun ɓata, wanda sun kauce ma hanyar nan ta ahli sunna wal jama'a. Almahadi duk da ya bayyana, to lallai ya zama cikin ƙa'idar da zai zama, tunda ba manzo ba ne, ba annabi ba ne, ba wahayi za a yi mai ba, tajdidi zai yi. To dole ko ba zai zo da wani abu sabo wanda ya saba ma hanyar sahabbai ba, da hanyar manzo, da hanyar tabi'ai. Dole ya bi wannan manhajin nasu, kuma dole ne ya nisanci duk wasu abubuwa na khurafat da wasu abubuwa na bid'a wanda muka karanto a baya. Sun yi da'awar wato mahadiyanci, dukkansu za ka ga suna da wani abu na alaƙa da harkar waɗannan abubuwa na sufaye. Haka ne ko ba haka ba? Abin tsokaci na huɗu, laysa fil ahadisi thabitati ma yadullu ala anna al mahdi sawfa yutalibu an-nas bil iqrar bi mahdiyatihi. Babu a hadisai tabbatattu da muka karanto na sifofin almahadi, ba wani dalili da ke tabbatar da yake nuna cewa shi almahadi da sannu in ya zo Shi zai nemi mutane cewa su zo su tabbatar da mahadiyancin shi. Shi zai tashi yana cewa ni ne almahadi, ku yi man mubaya'a, wanda bai man ba shi kaza kaza ne. Babu dalilin da yana shi zai nemi mutane da hakan. Aw yamtahinahum ala zalika, sannan wa yaqharuhum, ko ya masu imtihan, ya masu jarabawa kenan. Sannan bayan yayin wanda suka ci su zama tare da shi, wanda suka ki kuma ya tilasta musu. Babu hadisin da ya nuna haka zai zo da wannan sifa ɗin. Fadlan an takfirihim, ballantana ma wanda suka ƙi yadda da mahadiyancin nashi ya ce musu kafirai. Babu wannan hadisin da ya faɗa ka. Wastibahati dima'ihim, ko kuma ya halatta jininsu, ya ce bai wanda bai yarda da mahadiyanci na ba kafiri ne, jininsa halan ne, kuma ya halatta a yaƙe shi. Bi khilafil mahadi sudani, saɓanin mahadi na Sudan. Mun ji hudubobinsa da manshura ɗinsa, sai da ya fito ya bayyana mahadiyancinsa, irin hudubobin da ya yi, ya ce duk wanda bai yarda da wannan mahadiyancin nashi ba jininsa ya halatta, kafiri ne da dukiyarsa, kaza kaza. Dai wannan mun karanto da ku a baya. Fa innahu kaffara kullu man khalafa da'awatahu, ya kafirta duk wanda ya saba ma da'awarsa, wa qatala man naza'ahu min almuslimina, ya yaƙi duk wanda ya ja da aqidan nan tasa da wannan ra'ayin nasa daga cikin musulmi, kamar yadda ya zo cikin al-manshurat allati arsalaha al-mahdi ila atba'ihi. Duba shafi na 48 zaka ga wannan bayani din. Waɗannan ababen tsokaci kafin mu yi muƙarana kenan, su kaɗai sun ishe ka kasancewa almahadi na Sudan da ma sauran shan su ne almahadi, domin waɗannan abubuwan dole ne kai la'akari da su. Qala al-allama Hamudu Tuwaijiri rahimahullah ta'ala, innal mahdi la yutalibu al-amra li nafsihi ibtida'an, cewa yake cewa lallai shi almahadi in ya bayyana ba shi zai nemi al'amarin mahadiyanci ga mutane ba ga kansa, ya riƙa ce musu kai ni ne almahadi, ku zo ku yi man mubaya'a, ku zo ku yi man cappa. Farkon fara ba shi ba ne. Mudda'iyan annahu almahadi, ya riƙa da cewa ni ne fa mahadi, ni ne almahadi, ku zo ku yi man cappa. Ba haka ba ne. Kama yaf'alu dhalika almudda'una lil mahadiyyati kadhiban wa zuran, kamar yadda duk wanda suke da'awar mahadiyanci haka suka tashi suka riƙa da'awa, suna shela, suna hudubobi, suna cewa su ne almahadi, bisa ƙarya da suka ƙirƙira suka faɗi. Domin zamani ya wuce, shi ko almahadi daga zuwansa alamomi ne na tashin kiyama. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Wa innama ya'tihi nasun min ahli makkata, yadda sifofi suka zo, mutane ne shi na haƙiƙan za su zo masa daga cikin mutanen Makka. Fa yakhrujunahu wa huwa karihun, su fito da shi su yi masa cappa, su yi masa mubaya, alhalin yana maƙin ya karɓi wannan cappar tasu. Fa yubayi'unahu, su yi masa mubaya, summa yusammihi nasu ba'da dhalika al-mahdi, daga nan mutane su riƙa kiransa shine al-mahdi. Su mutanen ne za su laƙaba masa wannan suna, lima ya rauna min salahihi, saboda abin da za su gani tattare da shi na salahancin shi da ingancinsa, wa adilihi da adalcinsa, wa izalatihi lil jawri wa zulmi, da yadda zai zo ya gusar da duk wani zalunci da babakere da handama, duk zai kore su. Wannan abin da zai tabbatar shi yasa mutane za su yi masa cappa, su yadda da cewa shine almahadi, su ne za su yi masa mubaya'a su da kansu, ba shi ne zai ta tattaro su wanda yake kuma ya ce zai yaƙe shi ba. Bayan wannan takaitaccen bayanin sai muka sake cewa inna alamatil mahadiyil muntazar nau'ani, alamomin shi almahadi wanda ake sauraron zuwansa na haƙiƙan yana da alamomi, wato ka iya cewa wanda suke sun rabu zuwa nau'i biyu. Annawul awwal alamatun mutashabiha, akwai alamomi masu kama da juna, wani ma zai iya yin kama da wannan siffa ɗin ko kuma wannan alamar. Akwai annau thani, nau'i na biyu na alamomin, al'adillatul muhkama alqadi'a bi anna fulanan bi ainihi huwa al-mahdi al-muntazar. Akwai adilla wacce take ta dalili na hujja na hadisi wanda take hukuntawa a yanke cewa wane Shi ɗin nan wane, to shine fa almahadi wanda ake jira. Wannan ɓangare na biyu kenan. Kun ga akwai wasu alamomin da ka iya cewa kila wane ya kama da alamar, wane ya kama da ita, watakila shi yasa ake zaton shi almahadi ne. To akwai alamar da take ita kuwa wato dalili ne ƙaɗi'i, ba yadda za ka yi, duk yadda za ka kalmaso ƙarya ka ji ka gyara ta, ba za ka iya samun wannan alamar ba, domin ita nassi ne tabbatar da ita. Kuna fahimta da kyau? Mun raba wannan don mu ji daɗin karatun. Amma nau'ul awwal, nau'i na farko, fahiyar sifatul mushtabiha al mushtarika al qabila littikrari fi ghairi al mahdi al haqiqi. Siffofi wanda suke a iya kama da su, wanda a iya tarayya cikin su, kuma ta iya karɓar maimaituwa, tikrar kenan. Wannan za su iya samuwa hatta a wurin wani mahadi wanda ba shi na hakika ɗin ba. Kun san kalmar mahadi ai mai shiryawa kenan ko? Mai nuna hanya, mai ƙoƙari ya nuna mutane daidai. To a iya samun wata siffa ta shi almahadi na hakika, a iya samun ta a wurin wani shi ma almahadin mai ƙoƙarin shirya da mutane, ta yi kama da ta wancan ɗin. Kun gane da kyau? Yumkin an yattasifa biha ba'dun nasu fi'lan, zai yi wasu mutane su iya siffantuwa da wannan siffa ɗin a aikace, tabbas hakan ya faru. Kamar me? Ka an yakuna min ahlil bait, kamar shi wani da za a ce wannan yana daga cikin Ahlul Baiti. Eh, an bi tarihi, an bi diddigi, an tabbata yana cikin tsatsan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai a iya samun shi ko? Ko ba za a iya samu ba? A yanzu akwai wanda ake ce musu sharifai. To kaga sharifin nan ba za ka iya gaskata ba, za ka iya karyata ba. Me yasa ba za ka gaskata ba? Saboda kai ba a gaya ma silsila ɗin ba, wane ɗan wane, wane ɗan wane, ba tsinkiya ba komai, har zuwa ga Hassan ko Husaini, kuma zuwa ga Fadima. Kun gane? Domin mun karanta cikin hadisi dole zai zama daga cikin tsatsan wa? Fadima. To baka da wannan tabbacin wannan silsila ta sarƙar tarihin nashi. Ta yiwu da ita kai baka sani ba. To tunda ko baka sani ba, an ce sharifi ne, jikan manzo ne, kaga baka saka karyata ba, tunda baka da tabbas. Ta yiwu eh tabbas an bi salsala ɗin, an tabbatar tsatso ne na gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda kai baka da tabbacin silsila ɗin, eh ko a nata, kaga ba za ka gaskata ba, za ka karyata ba. Kinan zai iya yiwuwa wani ya fito ya ce shi ma ɗaya ne daga cikin Ahlul Baiti a yau. Wasmuhu Muhammad bin Abdullah, kuma zai yiwu ma sunansa ya zama sunansa wa Muhammad bin Abdullah. Ba yana daga cikin sifofin almahdi ba? Ya ce sunansa zai zama irin sunana, sunan babansa zai zama irin sunan babana. Kaga wannan wani ma yau za a iya samun shi ya zama sunansa Muhammad kuma sunan babansa Abdullahi, za a sami wannan. Wahiyar tasmiyatul ghaliba ala mudda'il mahdiyya, ita ce sunan da galibin wanda suke da'awar mahadiyanci ko aka yi masu haka za ka ga sunansu yake. Kal mahadiyyi Sudani, kamar shi almahadi na Sudan, kaga sunan shi yana haka ne ko? Eh. Sannan au yakunu imaman adilan jawadan, ko a sami shugaba adali sannan kuma mai kyauta, mai baiwa. Duk wannan ai zai yiwu a yau, ko ba za a samu ba? To shi ma ya siffanta da wannan siffa, ta yi kama da siffa ta almahadi na hakika, dan zai zama adali ne ko mutum ne mai kyauta. Kaga shi ma yau a iya samun wannan ga wani, kamar wa? Ka Umar bin Abdulaziz. Kamar Umar bin Abdulaziz, ba wasu mai da'awar mahadiyanci ba, wasu sun ce shi ne, ce a'a shi ba shi ba ne. Amma saboda me suka yi mai? Saboda adalcinsa a zamaninsa, saboda kyautarsa da yadda ya tafi da al'umma a zamaninsa, wasu ka jingina mai mahadiyanci. Wa Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Usman bin Fodi cikin wasu cikin almajiransa zamaninsa sun jingina mai mahadiyanci. Ya fito ya rubuce-rubuce inkari, ya kore, saboda malami ne na Allah. Daga cikin abin da ya kore, ya ce ai sunana ba irin sunan shi almahadi ba ne, sunan babana ba irin sunan haka dai ya biyo kore, mun karanto da ku a baya. Haka shi ma an jingina mai saboda adalcinsa da irin yadda ya tafi da al'umma. Aw ya takallafu littisafa biha kama fa'ala Muhammad bin Yusuf ko al menene aljamburi, mun karanta da ku. Ko kuma Bayan ya jingina ma kanshi mahadiyanci ko an jingina masa, ya ƙoƙari ya kallafa ma kanshi na sai ya canza ma kanshi suna. Sunan ya dace da sunan manzo, kila ya ma canza ma baban shi suna nan ya dace da manzo, ko kamar yadda shi wannan Muhammad bin Yusuf al-Jamburi yayi. Shi Muhammad bin Yusuf, kaga Muhammad sunan shi Muhammad, amma sunan shi wa babansa Yusuf. To da ya tashi shi shine allazi ghayyara isma abihi ila Abdullah, ya canza sunan babansa. To za ka dala ka canza sunan babanka? Eh, zai yiwu? Babanka ba shi ya fara zuwa duniya ba kafin ka zo. To tuni sunan baban shi Yusuf, ai ya girma ya haife shi, amma saboda tilas sai ya jingina ma kanshi mahadiyanci, sai ya canza sunan baban, aka riƙa kiran shi Muhammad binu Abdullah maimakon Muhammad binu Yusuf. Wannan mun karanta shi da kuwa bayan ba ku manta ba. Ya ce wasu mu ummihi, wato sannan ya sake canza, wato ainihin gayyara isma abihi ila Abdullah wasma ummihi ila Amina. Ya kuma canza sunan babarsa, ita ma ya sake sa mata suna Amina. Duka da Allah nan kuna gaba rikici a ciki, ka iya canza sunan babarka saboda dai fitina kawai. To wannan kaga an sami wanda suke wannan cikin wanda suke da'awar mahadiyanci. Aw yadda idhalika kadiban wa zawran, ko ya ma kirkiri wato da'awar mahadiyancin kawai bisa ƙarya da ƙirƙira haka kawai. Kamar da al-mahdi Ubaidillah bin Maimun al-Qaddah ko al-intisaba ila ahli al-baiti bil kadhib wa zawr, kamar yadda shi Ubaidullah mun karanta shi da ku bin Maimun al-Qaddah ya jingina ma kanshi cewa shi ma yana cikin ahlul baiti bisa ƙarya. Kowa ya san tarihin shi, ya san tushen shi, ya san asalinsa ba Yahudi ne. Amma rana tsaka shi ma ya ƙirƙiri silsila ya ce shi ma jikan manzo ne. Ma anna jaddahu kana yahudiyan min baiti majusi, tare da kowa ya san tarihin uban kakansa ba Yahudi ne, kuma ya ma fito daga cikin wato a Yahudancin ma gidan da ake maguzanci. Amma saboda fitina ya fito ya ce shine almahadi, a yi masa cappa, a yi masa mubaya'a, ya fito ya ce shi ma almahadi ne. Kuna fahimtar abubuwan nan? Kullum karatu shi ke warware al'amura. Shi yasa wasu da suke so su tabbatar da ɓarnarsu ya su ta ƙoƙarin hana mutane karatu, su hana su bincike, saboda da wannan ne abin da suka kama mutane na rashin gaskiya za a karɓe shi a rungume shi. Amma ka ji karatu, ka gane yadda al'amari yake, ba wanda zai zo ya ruɗe ka da wata magana mara tushe mara asali. An fahimta da kyau. Wa kama da'a zalika Ibn Taumart alladhi radda anhu kasirun min almu'allifin, kama yadda Ibn Taumart shi ma mun karanta da ku yadda awar mahadiyanci, da yawa daga cikin marubuta suka yi mai raddin wannan mahadiyancin nashi. In ka koma cikin littafi na wato ainihin mai suna wato Muhammad bin Rasulul Husaini Albarzan ko Albarzani ne ko Albarzaniji, wanda ya rubutu ya mai raddi mai yawa, wanda yake ainihin an buga shi a ƙasar Masar. Littafin mujallad ko in ce shafi na 91 ka koma za ka ga raddin da aka yi mashi Ibn Tomar. Hadhihi alamat wa in ijtama'at kulluha fi shakhsin ma ko fi shakhsin ma fa innaha la takfi li ithbati annahu sadiqun fi da'awahu almahdiyata hatta yanzamma ilaiha. Abinda za mu faɗi a nan gaba. To waɗannan sifofi da alamomi da muka faɗi, wanda wani zai iya kallon su ya ce shi ma ya siffanta da su, ko ma duk sun tattaru a kansa. Kuna ganewa? To lallai ko da za su tabbatan, to ba su isa su zama hujja wajen tabbatar ma wani gaskiyan cewa shine almahadi ba a yau, da da'awar da zai ma kansa ko wasu ne za su yi masa, ba su isa su tabbatar mai da cewa shine almahadi ba sai an haɗa da annau usani. Kun gane nau usani? Ya ce wa hiyal adillatul muhkama alqadi'a bi anna fulanan bi ainihi huwa al-mahdi al-muntazar. Sai an sami hujjoji tabbatattu yankakku cewa wane bi ainihi, wane da kuke gani shine almahadi wanda ake sauraron zuwansa. Wannan ko sai da nassi. Wa hiya alamatu ghairul qabila littikrari Ma ghairil mahdi al-haqiqi, su ko alamomi ne da ba su iya karɓan maimaituwa. In alama ta faru, ta faru kenan, kuma ba sa tabbatuwa ga wani mai sunan shi almahadi ne sai almahadin na haƙiƙa, shine kadai wannan alama za ta samu. Kun fahimci wannan? Wala yastati'u mudda'i al-mahdiyata an yabta'ilaha aw yatakallafa ijadaha. Wani duk da ya da'awar mahadiyanci bai isa ya ce shi ma yana da wannan alamar ba, ko ya kallafa ma kan shi ya ce ya samar da ita, bai isa ba. Aw ya dai annaha waqa'at bil fi'l, ko ya ce ga ta ta auku a zamanin sa, kaza da kaza da annabi ya faɗi na alamomin kaza da kaza da zai faru da bayyana tashi, shi ma ya fara masa. Ya isa wannan? Ga ta nan daga ciki babbar, wahiya nuzulu Isa alaihi salam fi zamanihi minas sama, saukar da annabi Isa alaihi salam zai a zamanin almahadi daga sama, wajtima'ihi bihi, da sa haɗuwar da zai tare da shi, wa salatihi alaihi salam, da kuma sallar da zai yi tare da shi, shi annabi Isa kenan ko. Awwalin zulihi khalfahu, farkon yana sauka zai yi sallah a bayansa, kamar da muka karanta da ku a darasinmu da ya gabata, shi almahadi din. Summa qatlihi Dajjal, sannan da kashewar da shi annabi Isa zai yi ma Dajjal, zai yi ne duk a zamanin almahadi. To cikin waɗanda suka bayyana nan suka yi da'awar mahadiyanci, waɗannan abubuwa ko wanda ya sai da wasu ya ce zamaninsa ga Dajjal ya bayyana, ga annabi Isa ya sauka, ga shi ya je ya kashe Dajjal. Akwai wanda ya sai faɗi wannan? Ashe kun ga su ba za su maimaitu ba, kuma za su fari ne zamanin almahadi na hakika ɗin. Su ko za su safari ne zamani na ƙarshe na zamani wanda daga shi sai tashin kiyama. Shi yasa muke cewa kada Allah ya nuna mana waɗannan alamomin. Fal mahdi sudani in ijtama'at fihi sifatul mushtabiha المتكررة القابلة للتكرار في غير المهدي الحقيقي لم تحققت الأدلة المحكمة القاطعة المذكورة في الأحاديث بأنه المهدي. شيء المهدي na Sudan kai da ma duk wanda aka yi da wacce shi almahdi ne, wancan siffofi wanda suke a iya kama da su, kuna ganewa, 'yan sun haɗu sun tabbata akan almahadi na Sudan da ma waninsa, to waɗannan siffofin nan da muka faɗi tabbatattu da nasi ya zo da su yankakku, waɗannan ba wanda ya isa ya ce sun faru zamanin almahadi na Sudan, ko akwai? Wa min huna, to daga nan ne nastadiyu an nuqarina baina sifatil mahdi al-haqiqi wa sifatil mahdi sudani al-mudda'i al-mahdiyata. To daga nan ne za mu fara muƙarana, gwadawa tsakanin almahdi na Sudan da almahdi na haƙiƙa. Shin yaya, shin shi wancan shine wancan ɗin koko da bambanci? Daga nan ne za mu fara tantancewa. Wa zalika kal'ati, gashi kamar haka. Awwalan, almahdi al-haqiqi yuslihu Allahu fi lailatin ba'da an lam yakun kadhalik. Kamar da makaranta da ku cikin sifofinsa, shi almahdi na haƙiƙa yayin da ya bayyana ko yayin da zai fara bayaninsa, Allah zai gyara al'amarinsa ne cikin dare ɗaya. Allah zai gyara al'amarinsa, zai sa mutane duk ya sa masa son sa, ya ji su riƙa jin cewa shi ne shugabansu, shi ne imaminsu. Cikin lokaci guda Allah zai ba shi wannan. Amal mahadi sudani faqad darasna tarihahu منذ ولادته wa talabihi al-ilm wa hatta wafatihi. Al-mahdi na Sudan mun karanta tarihin shi da ku tun daga haihuwarsa, tarihin haihuwarsa da kuma tarihin neman iliminsa da wurin suwaye karatu da inda ya kokkoma, duk mun karanta da ku har zuwa wafatinsa duk mun karanta. Faƙadi nasha'a salihan wari'an wa zahidan amma fi duniya. Yadda muka karanta tarihinsa kafin ya shiga wannan rikicin na da'awar mahadiyanci, ai mutum ne salihi ko mai gudun duniya, mai tsantseni sosai. Kila ma daga tsantsenin shi akwai wanda zai tuna mana wani abu nashi ko? Eh, ya tafi ya bar cikin Khartoum, ya tafi can bakin Nil. Shi yana ganin duk mutane abin da suke duk harka ake ta haramun haramun, kyama yake. In ma kai ka nemo kuɗi ka bashi, yana ga in ka bashi ya karɓa ya ci kuɗin da suke akwai ƙazanta. Ba ba ka yi ba?
Ya tafi can bakin Nil ya riƙa kamun kifi. Shi ma kamun kifi ya ga in ya saka fatsa, yan san fatsa, ka ɗan sa mata tana ka jefa kifi ya zo ci ka makalo ka jawo. Ya ce wannan yaudara ne, shi ma ba zai ba. Ba zai ba. In yi haka ya ma kifi haka ya yaudarai, saboda fatsan tseni da gudun duniya. Ko ba haka makaranta da ku ba? Sai dai ya je ta lalibe ya sakin Allah ya taimaka ya samu ya cafka. To da haka yake tattaro ɗan abin da zai tattara, ya je ya ci abin da zai ci, ya je ya yi ice ya zo ya kawo ya sayar. Da haka ya riƙa ci da kai saboda kar ya ci abin kazanta na hannun mutane. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sami jawo hankalin mutane suka saurare shi kafin can gaba ya zo ya fito da wancan magana. Ko ba muka karanta da ku ba? To kaga shi mun karanta tarihin shi, ga yadda ya farkon sa, ga yadda al'amarin sa ya karanta zance ko? To kaga yake mu karana ka gani wancan na hakikan da shi sun yi daidai. Na biyu, ja'a fil hadisi sahih law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yub'atha fihi rajulan minni. Manzo sallallahu yake cewa wato da za a ce ba abin da zai rage na wannan duniyar ta ƙare ta tashi, ba alamun tashin kiyama ake magana ba. Allah ya annabi ke cewa sai Allah ya tsawaita duniya, an sami wani lokaci, wato ko da yini ɗaya ne Allah ya turo da shi wani mutum, annabi ya ce daga gare ni. Kuna fahimta zancen? Ma'ana da duniya za ta tafi ta ƙare saura kaɗan ba abin da ya rage, to sai Allah ya sake tsawaita ta, sannan ya turo da wani mutum daga gare ni, ya ce rajulun minni. Mun karanta wannan da ku ko? Hadha hadis yadullu ala anna al-mahdi la yadhharu illa fi akhir zaman. Wannan hadisi yana nuna mana kenan al-mahdi ba fa zai bayyana ba sai ƙarshen zamani. Wal mahdi sudani qad a'lana mahdiyatahu fi sanati alifin ko wa 881 miladiya, al-muwafiq 1298 hijriya. Al-mahdi na Sudan sai da ya fito ya ilani, ya announcement ɗin mahdiyancinsa shekara ta 1881 miladiya, wanda yawan ka duba shekara nawa kenan? Yau muna shekara ta 2016, wanda ya daidai da shekara lokacin 1298. Yau muna shekara 1200 da 400 afuwan da 38. Kaga lokacin da a yau in ka dubi kowane shekarun, yau shekara waccan 135 kenan ta miladiya da ilanin mahadiyancinsa. Kuna ganewa? In kuma ka ɗauki hijiriya shekara 140, akwai bambancin shekara 5 kenan, saboda bambanci da ke faruwa na tsakanin hijiriya da kuma ko ka ce lissafi na kamariya da shamsiya. Kuna ganewa? To yanzu shekara 135 ta ƙaru, ka kira wannan mahadiyanci a ƙarshen zamani? Kuma nan gaba ka san shekarun da za a ƙara kafin wannan alamomi su bayyana? Ka sani? Ba wanda ya sani sai Allah. To sai kai mu ƙarana. Annabi ya ce inda duniya ba za ta ba abin da ya saurana ta sai kaɗan, to Allah zai ƙara lokacin da dai zai bayyana. Kaga yana nuna ƙarshen zamani zai bayyana ko? A nan da yake lokacin da aka rubutun nan, wa nahnu al-yawm fi sanati 1425 hijriya, lokacin da aka rubutun nan zuwa yau shekara 8 kenan, kun ga ta karu. Wa qad zada mi'atin ko 27 sanatin bada iddiya'ihil mahdiyya, shekara 127 ta karu bayan wancan da'awa na mahadiyanci da. Wa hadha dalilun wadihun ala nafi da'awal mahadiyyati an, dalili ne karara na kore cewa mahadiyancin da ya da'awa shine almahadi, tunda da shine na hakikan shi almahadi na Sudan, da Annabi Isa ya bayyana ko da Dajjal ya bayyana, shikenan daga nan kuma duniya ai da ta tashi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To shi yasa kullum da karatu ake bayyana duk abu na gaskiya, ba da hayaniya da surutu ba, wanda Allah ya azurta shi da shirya sai ya gane. Abu na uku, muƙarana ta uku da za mu yi, almahdi alhaqiqi Yamliku al-arda wa qad mata Muhammad Ahmad Sudani wa lam yamlik Ifriqiya fadlan anil ardi kulliha. Ko almahadi na haƙiƙa na biye mana bayanin zai mallaki duniya gaba ɗaya. Shi ko almahadi na Sudan ya yi wa fati, Allah ya karɓi ransa, bai mallaki Afirka ba ma, balle ka ce Asia, balle ka ce Europe, balle ka ce gaba ɗayan duniyar. Afirka nan ya aika ma wanda yake babban malami a Libya, ya mayan mai da raddi, ya ce ƙarya yake, bai yarda da mahadiyancin shi ba. Kaga ya mallaki can kenan. Nan ma Najeriya da ya turo takardunsa, wasu ne suka karɓa, wasu ba su yadda ba. Ba she kaga kenan Afirka ma bai mallake ta ba, balle ka ce. Kuna fahimta da kyau? Kaga yana nuna ba shine wancan ɗin ba kenan. Na huɗu, almahdi alhaqiqi yamla'u al-arda qistan wa adalan. Hal hasala hadha fi zaman al-mahdi sudani? Wancan almahdi na haƙiƙa, to in ya bayyana, ƙasa za ta cika da adalci da zaman lafiya. Shin hakan ya faru a zamanin almahdi na Sudan? Aljawabu la. Kowa san amsa ita ce ka ce a'a. Bal qama bi takfiri mukhalifihi min almuslimina wa sabki dima'ihim wa nahbi amwalihim bighairi haqqin. Abin da ya faru shine kafirta wanda suka saba masa daga musulmi, wanda suka ƙi yadda da wannan mahadiyancin nashi, da zubar da jininsu da kwashe dukiyarsu ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Kaga wannan shi ko wancan ba mu ji cewa haka za ta faru ba zamaninsa, ba ce zai yaƙi da kowa ba, mutane da kansu za su fahimci cewa shi ne adali kuma shi ya cancanta a yi mashi cappa. Kaga kenan in kai wannan muƙarana sai ka gane shi wannan na Sudan ba fa shine almahdi na haƙiƙan ba. Na biyar, almahdi alhaqiqi sayubaya'u bainar rukuni wal maqam. Wa qad aasha wa mata Muhammad Ahmad Sudani fi dakhili watanihi qabla an yara Makkah al-Mukarrama aw yuhajira ila Bait al-Maqdis. Shi almahdi na haƙiƙa da sannu za a yi masa mubaya'a ne tsakanin rukunul yamani da kuma maqam, wato ainihin maqam Ibrahim, ko bainar rukuni wal maqam haka aka ce, ko kuma ka ce ainihin wannan rukuni wurin da ake fara ɗawafi, tsakaninsa da maqam Ibrahim nan za a yi masa cappa. Shi ko wani almahadi na Sudan Muhammad Ahmad ya rayu ne a dakhil waɗanihi, a ƙasarsa ta Sudan nan ya girma ya tashi. Muna ganewa da kyau. Qabla an yara Makkatul Mukarrama, gabanin ka ce ya je ya ga Makka, ko kuma ka ce ya yi hijira zuwa Baitul Maqdis. Bal innama baya'ahu atba'uhu fi madinati Umdurman. Mabiyansa da magoya bayansa, ai shi kowa ya sani a tarihi, a cikin Umdurman suka yi masa mubaya'a a cikin Sudan. Umdurman yanzu tana cikin Khartoum, an gane da kyau. To anan suka yi masa mubaya fi ardi Sudan, a cikin ƙasar Sudan. Kaga wannan ya bambanta da wancan kenan. Wancan hadisi cewa ga inda za a yi mai mubaya. Wala ra'si wa ala ra'si mubayi'ihi Abdullahi Ta'ayushi al-ma'ruf bit-tanjimi wa sha'waza kama sabaqa bayanu dhalik. Farkon wanda ya jagoranci masa cappa da mubaya'a shine Abdullahi Ta'ayushi. Wannan na jin ba ku manta tarihin sa da muka karanta ba, kowa ya san shi, mai bugun ƙasa ne, mai tsafi ne da harka ta dabo da abubuwan na sirce-sirce. Shi Abdullahi Ta'ayushi shine farkon wanda ya fara wucewa gaba ya ce ai wannan shine almahadi, sannan jama'a suka bi shi. To kaga sai ka gwama wannan mubaya'arsa da suwa suka yi masa mubayar, a ina aka yi masa, da kuma shi almahadi na hakika ina za a yi masa mubaya, kuma farko suwaye za su yi masa, mutanen ina ne. Kun gane da kyau? Wannan ita shi yake ce muƙarana, wanda mai hankali in ya natsu, ba magana ja ba, ba magana kafewa ba, ni na tashi na ga haka ba zan bari ba, a'a, ka gwama bisa dalili da hujja, kai da kanka ka gane, ka koma kan hanya ta daidai, abin da ake so kenan. Kuma ba shi kadai ba, haddin wani almahadi da za ka magana yanzu na yan shi'a da suke ta bayani, shi ya shiga kogo zai fito zai waye, za a tsaye da adalci, duk ka zo ka gwama shi da wannan bayanan, sai ka gane me gaskiya, wanda mun yi muƙarar da shi a baya ko. Na shida, siffa ta shida, ko ka ce wato gwamawa ta shida da za ka yi don ka gane Al-mahdi al-haqiqi yamliku 7 sinina bi nass al-hadith sahih. Al-mahdi na haƙiƙa zai mallaki duniya ne shekara 7, haka muka ji da nasi ingantacce. Wal mahdi sudani asha ba da idiyahil mahdiyyata 4 sanawatin. Shi ko al-mahdi na Sudan, tarihi da muka karanta da ku, bayan ya da'awar mahadiyancin shi shekara 4 yayi, ko shekara 4 ba 7 ba. Shine gashi nan tarihin daga shekara ta 1298 zuwa 200, 100 da ainihin a 1000 nake so in ce 1298 zuwa shekara ta 1302. Wannan shekarar ne wanda ya muwafaka da waɗancan. Walam ya tajawaz 4 sanawatin, bai tsallake shekaru 4 ba akan wannan shugabanci da ya na mahadiyanci da caffar da aka yi masa. Walam yablu adada sanawatil madhkurati fil hadis, bai kai adadin waɗannan shekaru da aka ambata ba hadisi, bai kai su ba. Muƙarana ta takwas, almahadi haƙiƙi ta bakwai, afwan, muƙarana ta bakwai, almahadi haƙiƙi yanzilu a Isa alaihi salam fi zamanihi min sama, fa hal nazala Isa alaihi salam fi ahad al-mahdi sudani? Aljawab la. Ko mahdi na haƙiƙa Isa alaihi salam zai sauka a zamaninsa daga sama. Shin shi almahadi na Sudan, Annabi Isa alaihi salam ya sauka? Kowa ya amsa da zaka iya cewa la. Ba wanda ya sai jara'a yayi wani mai ake cewa jara'a shine ka fito duk da yadda zaka so ka ce shine ka ce ai zamanin ma shi ma ya sauka, ba zai yi ba. Kuna ganewa? Muqarana ta takwas, al-mahdi al-haqiqi yajtami'u ma'a Isa alaihi salam, fa hal ijtama'a al-mahdi sudani ma'a Isa alaihi salam? Al-jawabu la. Shi al-mahdi na haƙiƙa zai haɗu tare da Isa alaihi salam. Shin shi al-mahdi na Sudan ya haɗu da Isa alaihi salam? Amsar kai ka sani, he ka ce a'a. Muƙarana ta tara, al-mahdi al-haqiqi yusalli Isa khalfahu awwal nuzulihi, fa hal salla Isa alaihi salam khalfa al-mahdi sudani? Al-jawabu la. Al-mahdi na haƙiƙa Isa alaihi salam zai salla a bayansa farkon saukarsa. Sai ka ce shin Isa alaihi salam ya yi sallah bayan almahdi na Sudan? Babu. Da ma duk wanda ake musu dawar mahadiyanci din. Na 10, muƙarana ta ƙarshe kenan wanda ta isa ka tantance ka aminta inda gaskiya kake so. Almahadi alhaqiqi yaqtulu Isa alaihi salam, wato yaqtulu Isa alaihi salam Dajjal fi zamanihi. Shi almahadi na haƙiƙa a zamaninsa ne Annabi Isa alaihi salam zai kashe Dajjal. Fa hal waqa haza fi zamanin mahdi sudani? Haka ya auku zamanin almahdi na Sudan? Aljawabu la. Amsar ka shine ka ce a'a. Wal mu'tabar ayyuhal iqari, kai abin lura da zaka lura da shi ya dan uwa mai karatu ko mai sauraron karatu, anna zuhur al mahdi ahadu asharat as-sa'ati al-kubra al-murtabida ba'daha bi ba'd. Ka sani cewa bayyana al-mahdi na haƙiƙa ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya wanda suke da alaƙa da junansu. Alaƙa waccan alama tana da alaƙa da waccan, waccan tana da alaƙa da waccan. Mutataliyatul wuqu'i wal hudus, kuma za su bibiyi juna ne wajen faruwa da aukuwa. Kama sahha zalika anhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda haka ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, mislu zuhuril mahdi wa nuzul Isa alaihi salam wa khuruj ad-dajjal wa ghayriha min asharat as-sa'ati al-kubra. Bayyana al-mahdi, saukar Annabi Isa alaihi salam, bayyana wato bayyanar Dajjal da wasunsu na manya-manyan alamomin tashin kiyama a jere suke. Wa hadhihi al-asharat wa ghayriha lam tuhaqqaq ba'du, waɗannan dukkan su zuwa yau ɗin nan ba ɗaya da ta faru. Ko akwai? Babu. Wanda zai zo ya ce maka ai Dajjal ai ba shi ne yau, waɗannan su ne kaza kaza, ko ya ajuju wa Majuju su ne 'yan China da inda suka shiga sai sun mamaye. Ka saka za ka ta jin wasu maganganu, a'a ai kaza kaza, Dajjal din su ne yau kafirai, wannan technology da suke da shi sun mallake kowa, sun ja duk wannan maganganu ba daidai ba ne. Kuna ganewa da kyau? Alamomin tashin kiyama ne wanda ba ka fatan Allah ya raya ka zuwa lokacin su. Wa hadhihi al-asharat wa ghayruha Lam tuhaqqaq ba'du fi fahmi salafina salih, a fahimtar magabatanmu na gari tun daga kan sahabbai, tabi'ai, atba har zuwa yau, duk masu bin hanyar magabata suna ganin waɗannan alamomi fa ba su faru ba. Wa nahnu ala atharihim muqtadun, mu kuma da magabatanmu muke koyi, tunda sun ce ba su faru ba, mu ma sai mu ce ba su faru ba. Daga cikin shi kan shi almahdi bai bayyana ba. Lidha kullu man idda'a hudutha wahidatin minha, yasa duk wanda ya da'awar faruwan ɗayan alamomin nan, lazimahu an yadda'iya hudusa baqiyatil asharat, to ya lizimce ka sauran ma ka ce sun faru. In ka ce mahdi ya bayyana, to ya lizimce ka ka ce Isa ma ya sauka, ya lizimce ka ka ce Dajjal ya bayyana. In ko har kana jin sauran ba za ka iya faɗar su ba, to kada ka tsamo wani ka ce shi ya faru. Kuna ganewa? Wa hadha shay'un mustahil, wannan abu ne korarre, ba wanda yau zai yi rashin ta ido ya zo ya ce maka Annabi Isa alaihi salam ya sauka, ko kuma Dajjal ya bayyana, ko waye su ya juju wa Majuju da sauransu, ko rana ta hudo daga mafaɗarta, duk ba za ka yi wannan bayanin ba. Idan kullu man ta'ammala hadhihi alqara'in, saboda haka ya ƴan uwana, duk wanda ya lura da waɗannan muƙarana da muka yi na wajen abubuwa guda 10, banda bayanin baya kenan, wa fahiman nususa sahihatil warida fi amril mahdi al-muntazar, kuma ya fahimci nassoshi ingantattu da suka zo suna mana bayani akan shi al-mahdi, wato al-muntazar, al-mahdi wanda ake sauraron zuwansa, tabayyana lahu haqiqata anna al-mahdi as-sudani laysa huwa al-mahdi al-haqiqi. Ya bayyana a gare ka, a gare ni, a gare mu cewa al-mahdi na Sudan ba shine al-mahdi na haƙiƙa ba, allazi akhbara bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya ba da labarin bayyanarsa. Wa bi hadhihi al-munasaba ad'u ikhwani wa ashirati wa ghairihim mimman ya'taqiduna anna al-mahdi as-sudani huwa al-mahdi al-muntazar. Da wannan munasaba ne, wato abubuwan da muka karanto wanda ba wanda ya isa ya ja da su, muke kira ga 'yan uwanmu da sauran danginmu da sauran al'umma ta musulmi gaba ɗaya wanda suke itikadin cewa almahadi na Sudan shine almahadi wanda ake sauraron zuwansa ya bayyana, muke kiran su ila ta'ammuli hazil haqa'iqi wal hujaji wal barahin, su zo su lura da waɗannan tabbatattun al'amura da hujjoji yankakku wanda suke ba mai iya ja da su, wa muqaranati habil mahdi sudani al-maz'um, su gwama su da shi almahadi na Sudan wanda ya riya cewa shine almahadi. Wa da'ukum aidan ila ruju'i an hazihi al-aqidati al-mukhalafa li manhaj salafina salih. Har wa yau ina kiran ku ya ƴan uwa masu irin wannan tunani, ku dawo ku bar wannan aƙida wacce ta saba ma manhajin magabatanmu. Duk magabata da suka wuce ba wanda zaka ji ya ce ga wani a zamaninsa shine almahadi wanda annabi ya ba da labarin zai bayyana, kuma ya zo ya wuce, shi kenan ba wani, babu su duk wanda aka yi a baya. In ma amma wani da'awar shi da kanshi zai kore ma kanshi. To dan me yasa mu yanzu za mu zo mu ce wane ne, kuma wanan nan gashi mun ji ba shi ba ne bisa dalilan da muka ji? Ko kuma yau na 'yan shi'a da suke cewa almahadin su shine almahadi, an haife shi ya ji ya shiga cikin rami ya ɓoye saboda zaluncin da ke cikin duniya, sai nan gaba zai fito ya zo ya yaƙi duk kowa da kowa ya tabbatar da adalci. Wannan magana ce ta tatsine gizo da ƙoƙi ma ta fita sauƙi. Allah ya tsare mu. Wa khasatan ulama'una allazina yad'una wa yabtakhiruna bil iktida'i bi Sheikh Uthman bin Fodi. Kiran nan da nake yi ina yin shi musamman zuwa ga malamanmu wanda suke da'awar cewa su mabiya Shehu Usmanu ne, kuma suna alfahari da shi Shehu Usmanu malaminsu ne ko malamin kakanninsu can, kuma suna ganin ta ɓangaren jini na filatanci sun haɗu. To ina kiran su gaba ɗaya, ilamu annahu qad kataba kathiran anil mahdi. Ku sani shi Shehu Usmanu Allah ya masa rahama ya rubuta littattafai masu yawa akan almahadi, wa bayyana awsafahu alwarida fil ahadith sahiha, ya yi bayani akan siffofinsa da suka zo ingantattu cikin hadisai, waradda ala kasirin mimman da'aw al-mahdiyyata qabla, kuma ya raddi akan duk wasu wanda suka yi da'awar mahadiyanci Gabaninsa ya rushe da awarsu, ya ce ba gaskiya ba ne, shi karan kanshi shi ba almahadi ba ne, wanda ma suke da'awar kafinsa ya rushe ya ce duk ba su ba ne almahadi. To kuma ku dawo, in dai kun yarda cewa Shehu Usmanu Allah ya masa rama malami ne, mujaddadi ne, kuma kuna da cewa ku duk abin da ya tafi a kai za ku tafi. To Shehu Usmanu duk abin da yake nan kuma ku tattara wannan da'awa ku watsar. Wanda suka tafi a kai suka rasu bisa shubha a zatansu daidai ne, sai mu masa addu'a Allah ya gafarta masu, ya yaye masu, ya yafe masu. Su kila ba sami bayanin da aka yi maku ba ku yanzu, sa sami uzuri wurin Ubangiji, amma ku da kuka ji bayani yanzu ba ku da wata hujja illa ku dawo kan hanya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, a gudu tare a tsira tare, Allah ya saka mu aljanna tare. Wa alama ne da'auha lahu, haka na wanda suka yi masa ma da awashi kan Shehu Usmanu ya yi fata-fata da zancen su. Faqad shanna alaihim, ya zafafa masu magana, wa athbata kadhibahum wa iftira'atihim, ya tabbatar da ƙaryarsu cewa shi ba almahdi ba ne, da duk abin da suka faɗi a kai. Raji'u kutubahu almadhkurati sabiqan, ku koma ku karanta littafan Shehu Usmanu wanda muka faɗe su a baya, wajen kusan littafi 6 ya rubuta daban-daban. In ba ka da su ka tafi nan Jami'ar Bayero, ɓangaren da ake aje littattafai waɗanda ba a buga su ba, ka je za a baka, ka je ka karanta ka gani irin bayanan da yi. Ka karanta littafan Muhammad Bello, Allah ya masa rahama, irin bayanan da ya yi. Saboda haka kullum abin da muke bayani muna yi ne dan yadda nake so in shiga aljanna haka nake so duk ƴan uwana su shiga, yadda nake so in shiga aljanna haka nake so al'ummar musulmi su shiga. Shi yasa muke wannan bayani da kyakkyawan manufa da niyya, ba ma yana yin ta ne don mu ɓata ma kowa ba. Kuma muke kira ga kowa inda ya baro, ka baro Tijjaniya ne, ka san ɓarnar da suke, ka fito kai bayani ba daidai suke ba. In ba haka Allah zai tambaye ka wani wa'azi kai ma dangin ka da yan uwanka da suke ɓarnar da suke, abin da suke ba daidai ba. Suna Ƙadiriya ne, ka san abin da suke ba daidai ba ne. Kamar yadda na ji kwanan nan cikin gidan Ƙadiriya Allah ya fitar da wani yaro yana ta bayanin abin da ake ba daidai ba ne. Wannan shine daidai. Kai ma in ka fito irin waɗannan wurare, ka tashi ko a gidanka ma da ƙannanka da yayanka masu wannan fahimta, ka tashi kai masu wa'azi, kai masu bayani da hujjoji da za su gane. Allah ya taimake mu, ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ina ganin za mu tsaya sai darasi na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.